Tambarin Hausa, amon gaskiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, walhamdulillahi Rabbil Alamin. Ana godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu wannan rana, ya kawo mu wannan lokaci, kuma ya kawo mu wannan muhalli, wannan masauki na shugabanmu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Allah ya taimake ka, muna godiya da ka samu sukuni ka ba mu lokaci mu zo mu yi wannan hira da 'yan tambayoyi game da abubuwan da suka shafi ƙasa da jama'arta da kuma kai kanka. Allah ya taimake ka, musamman lafiyarka da ta iyali da wanda suke makusantanka da masoyanka da maƙiyanka, don duk da su. To, muna so mu taɓo abubuwa da ɗan dama a wannan hira, to amma kuma ga lokaci ya an taƙaita mana shi. Ba zai yiwu mu baje kolin tambayoyin da za mu yi ba, sai dai mu ɗan taɓa abin da za mu iya taɓawa. Illa dai muna so mu fara da muhimmai daga cikin abubuwa na alƙawurra da ka yi wa mutane lokacin da kake yaƙin neman zaɓe, da zuwanka na farko da kuma wannan na biyu. Allah ya taimake ka, mu fara da lafiyarka tukuna. Ya kake yau?
Alhamdulillah, ni dai yadda nake ji, ni dai lafiya ta lau.
Madalla. Kuma ƙila likitoci ma sun ce haka.
A'a to, likitoci na ba su kamata su yi magana da ku ba akan lafiyata, amma dai akwai likita wanda yake kula da ni, kuma alhamdulillah ni dai ina ji lafiya ta lau, ina aiki na yadda ya kamata.
To muna godiya, mun wadatu, mun ji ta daga bakin mai ita.
To.
Allah ya taimake ka, to Najeriya fa?
A Najeriya ai abin da ya kawo ni kenan in saurare ku in ji me al'umma suka damu da shi, in faɗi kuma abin da gwamnati ke yi a kan halin da muke ciki, da abin da muke da shi, da waɗanda ya kamata su yi aikin suna aikinsu ko ba su yi, in ba su yi menene dalili.
Mu ɗauki shi sha'anin tsaro.
To, sha'anin tsaro, a lokacin da muka zo 2015, kun san halin da ake ciki a arewa maso gabas. Kusan ƙananan hukumomi na Borno guda uku ne ko huɗu suke daga cikin wajen sha wani abu suke hannun gwamnati. Sauran duk suna hannun waɗanda ake kira Boko Haram da kuma waɗansu 'yan ta'adda ɗin. Amma yanzu halin da ake ciki, ka je ka tambayi gwamnan Borno, tunda kowa a ƙasar nan ya san ma'aikaci ne, yana riƙe amanar al'umma da suke hannun shi. Amma su waɗanda suke cewa Boko Haram, ai Ubangiji Allah ai adalci ne. Ba za a je a samu mutane ba suna wurin sana'arsu a kasuwa ko a kamfanoninsu ko a tashar mota ko a tashar jirgi, a sa musu bam a kashe su, kuma a ce Allahu Akbar. Ko dai ba su yarda Allahu Akbar ɗin ba, ba su san abin da suke faɗi ba, amma ba ka yin rashin adalci kuma ka kira sunan Allah, wannan ta'addanci ne. Saboda haka su ne 'yan ta'adda ɗin. Tunda ba a ce a hukunta mutum ba sai an kama shi, an mai shari'a, an san laifin shi. To ba za ta yi ba wannan su yi ta'addanci kuma su kira sunan Allah. Amma idan mutane suka tsaya suka yi tunani, in suna so su yi mana adalci, in na ce mana ina nufin wannan gwamnatin, a lokacin da muka zo, yaya halin ƙasa yake, ballantana a arewa maso gabas ɗin yadda na faɗi. Kuma su tafi gwamnatin Su je bankin tarayya, wato Central Bank, da NNPC, wato masu kula da mai, su ga daga 1999 zuwa lokacin da muka zo, abinda ake tonowa na mai, wato 1999 zuwa da mai da 15, shine a kullum ta Allah 2,100,000 na mai.
Ganga?
Ganga 2,100,000.